To jama'a, da farko dai za mu fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hakika yau labarin namu mai zafi ne mai kuma ɗumi-ɗumi ne, domin dai muna albishir ne game da sanar da ku auren fitaccen mawaƙin nan, wato wanda aka fi sani da G-Fresh Alamin, mai taken Jiki Duk Madara ko kuma Mai Ya Faru Ne. Kazalika da amaryarsa fitacce 'yan social media mai kuma sai da maganin mata da maza, wadda aka fi sani da Sadiya Haruna, wadda ake lakabi da Sayyada Sadiya Haruna. Wannan al'amari ne da duniya take gani ba zai yiwu ba, da kasancewar idan ka kalli haɗin za ka tabbatar da cewa wato dai zaren kalar yadin ne, ba kamar yadda Hausawa ke faɗin cewa zaren ba kalar yadin ba ne. Wannan aure dai ya samu tsaiko, ya samu tsogumi, wanda har ta kai ga kusan za a iya cewa an fasa shi, amma dai daga bisani al'amura suka ƙara sauyawa, wanda yanzu albishir ɗin da za mu yi muku, bara mu karanta muku katin wannan ɗaurin aure bayan kuma mun samu tabbaci na yau ɗin nan Juma'a 16 ga watan 6 shekara ta 2023 za a ɗaura auren da misalin ƙarfe 2 na rana a babban masallacin Juma'a na Sheikh Isyaku Rabiu da ke Goron Dutse. Hakika duk nisan tafiya, ko kuma a ce duk nisan gona, akwai kunyar ƙarshe. Yanzu dai G-Fresh Alamin, wato Me Ya Faru da Sayyada Sadiya Haruna, wato sun mai da al'amuransu ne zuwa ga matakin sirri da ci gaba da shirye-shiryensu. Wannan hotunan da suka saki ne na kafin aure, wanda kuma a yau ɗin nan za a shiga daga ciki idan Allah ya nufa. Ga katin ɗaurin aure da aka fitar kamar haka, wanda da farko aka ce iyalan Alhaji Ibrahim da kuma iyalan Alhaji Haruna Adamu suna farin cikin gayyatar ku zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu, wato Abubakar Ibrahim da kuma Sadiya Haruna, wanda zai kasance a ranar Juma'a 16 ga watan 6 shekara ta 2023 a Isyaku Rabiu Juma'a Mosque, Goron Dutse, Kano, da misalin ƙarfe 2 daidai after Juma'a prayer, wato bayan sallar Juma'a. Kazalika suka ƙara cewa akwai reception da zai biyo baya, wanda nan aka ajiye namba ƙarƙashin invitation ɗin ga dukkan wanda yake so ya reserving gurinsa a gurin reception, yana iya tuntuɓar nambar kamar yadda suka rubuta a cikin wannan kati. Kamar yadda yawancin wasu al'umma daga cikin mutane suka ɗauki wannan al'amari na auren Sayyida Sadiya Haruna da kuma Abubakar Ibrahim G-Fresh Alamin Mai Ya Faru, wasu da yawa sun ɗauki batun tamkar comedy, yayin da wasu suke ɗaura abin a mizanin wato tunani ne da wasa da hankalin al'umma domin neman followers da 'yan social media suka saba yi. To al'amarin dai ya tafi a haka, yayin da kuma a wancan lokaci dai yunkurin yayo yunkuri. To mu a matsayinmu na masu bin labarai da kwakwaf mun tabbatar a wancan lokaci an so a yi auren, amma fa an samu tsaiko da ƙananan matsaloli da ya kawo auren tarnaƙi, wanda yanzu ma auren akwai yadda aka yi shi ko kuma aka lamunce da yin shi a bisa wasu ƙa'idodi da kuma aka yarda da su, duka ɓangarorin suka amince za su tafi akan wannan ƙa'ida. Wato dai aure ne da aka samar da shi kan yarjejeniya da amince wa juna akan wasu abubuwa, amma ba ma iya fito da asalin abin da ke ƙasa na yarjejeniyan domin ba a yarda wanzar da shi wa duniya ba. Amma dai aure ne da ya samu tsaiko domin samar da wasu ƙa'idoji da za su tafiyar da auren ba tare da an zo an ce kaji-kaji ba. Muna fatan kuma wannan aure wato dai ya zama shine sanadiyar shiryar mu da su baki ɗaya akan tafarkin da suke ba daidai ba, da mu ma tafarkin da muke ba daidai ba. Sannan Allah ya ƙara riƙo da hannayenmu ta kan tafarkin da muke daidai da kuma tafarkin da su ma suke akan daidai. Yanzu dai za mu iya cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, domin yanzu haka muna muku bayani a daidai misalin ƙarfe 7:47.
Wato da zaran 8 ta cika za ku fara ƙidayan awanni da suka rage domin shiga cikin wannan yanayi na ɗaurin aure da za a yi, wanda reception ɗin ma sai ka kira ka da zabin sannan za ka san inda za a yi. Duk kuma ana haka ne domin kaucewa waɗanda za su ƙara kawo cikas ko kuma matsala game da wannan ɗaurin aure. Wannan ɗaurin aure dai na Sayyada Sadiya Haruna zai tabbata ne a yau da misalin ƙarfe 2 da Gfresh Alamin, wanda da ake gani tamkar shiriri ta saike, amma fa a ƙasa ya san yadda maganganu suke da ƙarfi tsakanin Sayyada Sadiya Haruna, kuma ya tabbatar da duniya iyaye sun riga sun shiga wannan batu a hirarraki da yi da dama akan Sayyadar, kuma ya tabbatarwa da taskar al'umma cewa yana matuƙar ƙaunar Sayyada Sadiya Haruna, ba kamar yadda wasu suke zargin saboda wani abin hannunta ko wani abu yake santa ba. Asali ma ya ce me take bashi ko kuma menene a hannunta wanda zai sa ya yi kwaɗayi har ya ce zai aure ta. Kawai dai ƙauna ce da kuma yadda Allah ya haɗa jininsu, kuma ya ji yana burin kasancewa da ita a matsayin matarsa. Ba za mu so mu cika ku da surutu ba har sai mun jira an ɗaura wannan aure da kuma sauran shagulgula da za a yi, wanda idan kuka ci gaba da bibiyar mu za mu kawo muku yadda za ta kaya da kuma duk wani rahoto da zai baku ilimi na daidai gwargwado na yadda al'amura suka kasance da ikon Allah. Don haka zai kyautu wato kowannen ku ya kasance da taskar al'umma a kowace gaba, domin dai a yau ranar ku ce da za mu kawo muku al'amura da suka jibanci Gfresh Alamin da Sayyada Sadiya Haruna, Gfresh aka Me Ya Faru Ne Jiki Duk Madara. Muna fatan Allah ya sa a yi wannan aure lafiya. Za mu so mu ji irin naku ra'ayyukan kan wannan.